Mutumin da ya yi alwala sai kuma ya je ya ƙara yin fitsari daga bisani kuma ya je ya yi sallah a bisa mantuwa ba tare da ya canza ita alwala ba. Wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba da mantuwa, sallarsa ba ta yi ba, sai ya je ya sake yin alwala ya zo ya sake sallah, domin shi Allah mai tsarki ne, ana ganawa da shi da tsarki. Kun gane ko? Gaba ɗaya ibada ba ta tabbata sai da tsarki. Da haka ashe duk wanda ya manta cewa da ya yi alwala sai ya je ya yi fitsari, amma ya manta bai canza alwala ba, bayan gama sallarsa sai ya tuna cewa ashe ya yi fitsari, sai ya je canza alwala, ya je canza sallarsa, wallahu a'lam. Tambaya ta biyu, ya bayan ya yi sallama ya ce, malam, ina so a yi min ƙarin bayani game da hukuncin addu'ar da mutane suke yi cewa Allah ya raba mu da bala'i, amma kuma na ji wani malami ya ce hakan ba daidai ba ne, sai dai mutum ya ce Allah ya kare mu daga sharrin fitina rayuwa. Wannan ka ɗauki abin kusan kalma ɗaya ce. Eh, wani lafazi ne shi ba irin nashi ba aka ne. Amma jama'a, sai mutum ya zo ya ce ya Allah ya kare mu da bala'i, ba ta yi Allah ya kare mu daga bala'i ba. Wurin wa ya sa kariya? Wurin wa yake neman kariya? To kuma me laifin shi? Kun gane? O taghayyur uslub ne. Wannan kuma sai ya ce ya Allah ka kare mu daga sharrin fitina. Waye ke wurin wa yake neman kariya a wurin sharrin fitina? Wurin kaga uslubin ɗaya ne. Ni wallahu alam ban ga wani matsala a nan ba. Allah shi kaɗai ya san abin da ke, amma dai a zahirin lafazin ba masu cutarwa ba ne ba. Tambaya ta gaba, bayan ya yi sallama ya ce Allah shi gafarta malam, menene hukuncin mutumin da ya yi zina da ƙanwar matarsa da kuma ‘yar ‘ya'yarsa kenan?
‘Yar yayarsa mace.
Da ‘yar yayarsa. To Allah ya sauka. Wannan kusan shine abin da ake ta kira kwanan. Za ku ga a midiya ana ta bayanin irin wannan bala'i, musamman gida irin na boko, gida kamar gida Abuja ko irin Kaduna, wanda gida ne ruf, ga AC ga komi, sai kallo katuwar talabijin, an sa duk wani kayan alatun da ake so, ga tashoshin batsa. Iyayen sun tafi ɓangare nan falon su can wata duniya daban, su ma falon 'ya'yan nan wata duniya daban, kuma ga kayan batsa an kunna. Irin wannan fitina Allah ya sauka tana ta faruwa. Ga kuma 'ya'ya suna zuwa dangi, kaga bala'i kenan. An sha samu, akwai abin da ba daɗi, ba daɗi yana ta faruwa. An kawo mani tsakanin uwa da ƙani red handed haka sun yi lalata red handed. An kawo mani daga masallacin GRA, uwa da ƙani a cikin masallacin GRA a gabana sun yi luwaɗi. Kaga irin wannan musiba ce wadda Allah ya sauka. Mun yi hukuncin da za mu yi dama daga wannan 'yan siyasa sun ce ba su kashe kowa, ba su kashe kowa. Don kai alƙali ka yi hukuncin kisa, sai ma ka ɗauki lauya. In ka ɗauki lauya ka ba shi 'yan kuɗi, sai ya ce kotu ya appeal. In ya yi appeal sai ya ce wani da muke wakilta da ya ce eh ya yi zina, mun rubuta cewa wannan ikirari da ya janye shi. A wurin kotu haka halal ne, alƙali bai iya canzawa. Wani da ya zo ya ce ya yi zina, ya yi ikirari, wannan ikirarin da ya mun janye shi, ya application ya ba mu a rubuce, ya kai appeal kuma a saurare shi. Shine a grant na appeal, grant na appeal nashi, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Kuma shi alƙalin na appeal din wallahi bai isa ba, in ya zo sai ya yi wannan hukuncin ya tada wancan hukuncin. Wai kun san hadisin da suke jingina akan shi? Hadisin nan na wanda manzan Allah ya zo ya ce ya yi zina, manzan Allah ya kau da kanshi, ya yi kaza, ya ce wai kawai da lahiya, wai kawai ba mahaukaci ba ne ba, har dai ya ce manzan Allah na yi, ya ce a je a jefe shi. Wai da ya tafi wurin jifa din, ana ta jifa, ya rabka da gudu, yana wayo Allah, sahabbai suka bi shi, suka yi ta, suka yi ta, har suka ida, suka wa manzan Allah, ai ka ji abin da ja'iri yayi, ai da muka fara bashi kashi sai ya fara ƙara. Manzan Allah ce halla taraktahu, Me yasa ba ku ƙyale shi ba? Wai akan wannan, wai idan mutum ya zo ya yi abu sai zo ya ce wai yo ban yi ba, wai ya halatta wannan haddi a janye shi. Lauyoyi da kuke ganin su, Allah ya gafarta ba. Shi yasa nake cewa ina so musulmai na karantar lauyoyi, amma dan Allah, wallahi tallahi ina faɗa ko a ina ina faɗa, shari'ar musulunci da ta ƙi zama lahiya lauyoyinmu ne musulmai. Mu ke ganin wannan bakin cikin, mu ke ganin da ake cewa alƙalai wannan bakin cikin. Alƙali ya san wannan abu ga gaskiya ba ne ba, amma abin da aka ce alƙali ya amfani da zahiri, ya amfani da zahiri. Ka ɗauki lauya wakilinka ne, ya zo ya yi ƙarya, ya wanke ƙarya, ya yi ta tsallakanta bayan da ka iya, dole ka ce gaskiya yake. Amma daga manzon Allah ya ce lalle ne ku sani wanda ya zo a gabana fa alhana ilayya, ko yayi kowa zaƙin harshe, ya danna wannan, yayi kaza, zan yi mashi hukunci. Amma in na yi mashi wannan hukunci, san abin da ya mashi hukunci. Innama aqdi lahu qit'atan min an-nar aw kama qala alaihi salatu wassalam. Da haka bayan da ka iya saka hukunci kawai. Da haka irin waɗannan abubuwan zinace-zinace, wanda da ya hukuncin tukun na tukun, wanda ya zina da ya da kanwar shi, shi kenan hukuncin shi hukuncin mazinaci. Shi ne hukuncin shi ne hukuncin shi mazinaci. Daɗa yarka ce ba yarka ba, waccan ma wadda ba ƴar uwarka ba, ai ƴar wani ce, da kanwar wani ce, uwar wani ce, ko ba ka ba ne ba. Da haka dai hukuncin shi hukuncin mazinaci, Allah ya kare mu. Waɗannan abubuwan a yanzu akwai malamai suna ta faman wa'azi kansu. Wallahi iyayenmu sai sun ta fama wato da sa ido game da 'ya'ya. Ana samun uwa ɗaya uba ɗaya, ka samu uwa na lalata da ƙanwashi. Wallahi wannan abin yanzu yana faruwa da yawa, mu ke ganin wannan abin. Da lokacin da nake mashi sai in ga kamar can ne bala'i yake. Duk satin duniya akwai wahala ba kamar ƙarar a cikin shege ba, duk sati. Haka kuma inda nake yanzu duk akwai wahala sati 2 3 ba kawo cikin shege. Ko kuma abin bakin ciki shine a ɗaura aure, an ɗaura aure, auren watan shi ɗaya, an je an yi scanning cikin wata 3, wata 4. Wannan shine bala'in da ke ta faruwa. Saboda haka labudda kwanan nan wannan asibiti sun kira mu meeting, abin da suka gwada mana kenan. Likitan nan da ke na yanzu shi sa matashi ya karatu a gari musulmi ne, sai kira mu meeting da izala har kiristoci a kira, suka ce ga bala'i na damun su, ana ta kawo musu tani, sai a ɗaura aure sati 2 3 4, amma a zo a aure ciki wata 5, wata 3, wata kaza. Yaya za a yi? Abinda na tashi na ce masu ba ruwanku, ba harkar ku bace ba. In kun yi awo ku dukunkune ku ba su su kai masu, mai ƙara ya kai wurin alƙali. Harkar zina bala'i ce. Mu ma alƙalai abin da aka ce mana, ga wannan abin zahiri mun gani, ga har invitation za a zo mana, ga ranar da aka ɗaura auren, sati 2 ne, sati 3, ga cikin shege, ga ciki wata 2 ne, wata 3, amma sai aka ce mu rihe. In mun ga bincike mu rihe, mu bari sai an haihu. In an haihu aka ce sai mu lissaho daga ranar ɗaurin aure ɗin nan har ya zuwa haihuwata wata nawa ne? Eh, wata 6 sai a ce ɗan shi ne. Haka manzo Allah ce udra'ul hudud bishubuhat. Da ka samu dama ta yadda ba za a ce wannan shege ba ne ba, haka ce mai shege, yan tashi ce mai da. Haka manzon Allah ya faɗa. Shari'a na ruwan alƙali, shi yasa in mutum bai sani sai ce shege an bashi kuɗi. Da yawa ana zagi mu ba tare da dalili ba, da yawa wallahi. To shi yasa wani lokacin dilar muke yaki da mutane, wani abu ba sani ba.
Amma akwai matsala mata.
Eh.